أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، وجعل من بعده علماء عاملين وأئمة مجتهدين ودعاة إلى الهدى داعين وعن الباطل منفرين. فهؤلاء جميعا هم حملة هذا الدين وورثة النبيين. يا سيد الرسل ثم بطائفة باعوا إلى الله أرواحا وأبدانا، قادوا السفينة فما ضلوا ولا وقفوا، وكيف لا وقد اختاروك ربانا. أعطوا ضريبتهم للدين من دمهم، الله يعرفهم أنصار سنته والناس تعرفهم للخير أعوانا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، فبصر به من العمى، وهدى به من الضلالة، وأرشد به من الغي. اللهم اجعلنا به من المقتدين، وبسنته من المستنين، وبدينه من المستمسكين، وعلى طريقه من السائرين. اللهم كما آمنا بهذا النبي الكريم ولم نره فلا تحرمنا رؤيته في الجنة. اللهم كما اتبعنا سنته فاسقنا من عوده شربة هنيئة لا نزمع بعدها أبدا. اللهم اجعل عملنا لك هذا خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا، وانفعنا به يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da kuma ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci na Juma'a, masjid ko mu ce Jami'u Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an, wanda yake nan shiyar gidan Igwai, Tudun Faila, Sabon Fegi, a nan jihar Sokoto, Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadana, watan rahama, watan jinƙai, watan talakawa, wanda yau muna 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 23 ga Februari, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam, in saha shekara ta 2026, inda muke karatu a cikin Suratu Ali Imran. Jiya mun kwana a aya ta 118. Yau insha Allah ta'ala a wannan sura mai albarka za mu tashi aya ta 119, bayan mun ji faɗakarwa daga Allah cewa ya ku masu imani, kada ku riƙi maƙiyanku majibinta masoya Wato kuna nuna musu ƙauna, su kuma su ba sa son ku, suna nuna muku ƙiyayya. Ba don komai ba suke ƙin ku saboda musulunci, kuma saboda wannan Alƙur'ani, shi yasa suke ƙin ku. Kamar yadda Allah ta'ala ya gaya muna wacan wata sura: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya tulquna ilaihim bil mawadda, zuwa ƙarshen wannan aya. To shi na Allah ta'ala ya ce ha antum ula'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم.
Na'am.
وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا.
Na'am.
وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Tayyib, barakallah. Allah ta'ala ce ha, kalmar nan ta halittan bihi kira ne. Ya ku waɗannan, ai antum ku, ya ula'i, ai antum ula'i, ya ku waɗannan muminai, in ji Allah, tuhibbunahum, kuna son waɗanda ba musulmi ba, liqarabatihim minkum, saboda kusancin su gare ku. Ila wannan kana ganin kanan babanka ne, ko wan babanka ne, ko kananka ne, ko ɗan uwanka ne. Ina haɗuwar nan da ake shinkafa da wake a wasu jihohi, a samu gida guda wa'yansu Kiristoci, wa'yansu Musulmai. Ku gane ko? To kuna ganin kuna son su saboda kusancin su da ku ko jininku da su. Gane ko? Wa sadaqatihim, da kuma waton gaskata su da kuke yi, wala yuhibbunakum, amma su ba sa son ku. Ma'ana nan Allah da ya wanda ba musulmi ba kuma ya wanda an musulmi, shi ka faɗa ma musulmi duk wanda ba musulmi ba bai son ka. Dan me? Shi ya yi mu kuma ya yi mu sanin me a cikin zukatansu. Ya ce wala yuhibbunakum, ba sa son ku. Me yasa? Li mukhalifatihim lakum fid din, saboda sabanin da kun kai da su a cikin addini. Kuma in ka dawo haka aqidar Shi'a take. Ni duk zo inda duk yayi munasaba ga aqidar Shi'a da kahirci ina fashe kwai. Dan Shi'a, duk yadda kake, duk musuluncin ka, duk imanin ka, in kai ba dan Shi'a ba ne bai son ka. Babu ranar da sallar da kakai, babu ranar da addinin ka na musulunci, matuƙar kai ba ɗan Shi'a ba ne, kai ba nasu ba ne, bai son ka. Wala yuhibbunakum, ba sa son ku fi dini, saboda limukhalifatihim lakum fi din, saboda sabanin da suke da su da ku akan addini. Sai ga wani abu da Allah yake so ya gaya mana mu musulmi, ya ce wa tu'minuna bil kitabi kulli, ku musulmi kun yi imani da littafi gaba ɗayansa, ay bil kutubi. Mun yadda da Attaura, mun yadda da Linjila, mun yadda da Alqur'ani, mun yadda da sufi Ibrahim wa Musa, mu musulmi. Kun gane ko? Wal ma'ana la yuhibbunakum, duk da haka ba sa son ku. Kai musulmi kana ka yadda da Jesus, ka yadda da Isa alaihi salatu wassalam. In ka ce Jesus ba ka waɗin sunan gaya, sai ka ce peace be upon him, amincin Allah ya tabbata gare shi, saboda manzo ne naka. Mu Annabi Isa annabin mu ne, mun yarda da manzo ne na Allah. Amma duk da haka yadda da Isa da son ka da Isa bai sa a soka. Tu'minuna bi kitabihim, kun yi imani, ai annakum, haqiqa ku musulmi, tu'minuna bi kitabihim, kun yi imani da littafin su. Fama balukum tuhibbunahum, to me yasa kuke son su? Wa hum la yu'minuna bi kitabikum, su ba su yi imani da Alqur'ani ba. In ji Allah, misa ku musulmi kuke son su tare da su ku kuna son littafin su, Amma ba sa son littafin ku. Wa iza laqukum, in sun ka haɗu da ku, qalu amanna, sai ce wa ajisem. Kaji abin da za a ce wanda ba musulmi ba, in sun haɗu da ku za a ce mu da ku duka ɗaya. Wa iza halau, amma in sun juya baya sun koma can tasu majalisa ko wurin ibadar su, addu'a ne kuma anamila, sai su rinka ciza yatsa suna jin takaicin ku, ya za su yi su kawar da ku a doron ƙasa. Haka suke ji min alghaiz, saboda tsananin kunci da hushi da suke, lima yaro min qalatikum, abin da suke gani game da yawan da kuke yi da ci gaban da kuke yi da ɗaukakar da kuke samu. Akwai wata mata je ina click on media, ita aikinta in ka gani ka ce ƙila ta musulunta, kamar ibaci, amma abinda a aikinta tana kawo ci gaban musulmi. Ta kawo UK ga wani coci nan musulmai sun saye shi, sun samu ci gaba, suna gyara shi, suna celebration. Ta ce yanzu musulunci ci gaba ya kai kawai a ƙasashen Turawa, musulmai sai coci coci kawai suke yi, suna maida su masallaci. Kuma haka yake faruwa. Alƙawali ne na Allah, sai musulunci ya zama super power. Ku jira ku gani, wannan alƙawali ne na Allah, lokaci yana zuwa, sharar fage ne ake, sai an je duk duniya abin da ke tashi la ilaha illallah, kuma babu koyo babu tsoro. Allah na yi wa Annabi Muhammad wannan alƙawali cewa sai musulunci ya kai Sana'a, sai musulunci ya kai Sin, sai musulunci ya kai Rasha, ina ne ko ina, Indiyan da sauran ƙasashe. So saboda haka Allah ta'ala yake cewa wa iza laqukum, in sun haɗu da ku, qalu amanna, su ce muna tare da ku, duk ɗaya muke. Amma idan ba su nan, addu alaikum da aramina min al-ghais, suna ciza yatsa, gehen ɗan yatsa, saboda kunci da damuwa. Kul, to ku musulmai ku gaya musu, in ji Allah, mutu bi gaizukum, ku mutu da bakin ciki. Eh, haka nan musulunci zai ci gaba da ci gaba. Sai dai dan wato komi abin nan da malam Bahaushe ke cewa, komi bakin cikin tanda sai mun ci waina. Ma'ana komi bakin cikin ku, musulunci sai ya ɗaukaka, sai ya ci gaba. Ai abaku alai, ku tsaya akan cizon yatsan nan da kuke, ku yi ta cizon yatsa ilal mauta, har ku mutu. Falam tarau ma tusirrukum, ba za ku ga abin da zai faranta muku rai ba game da musulmi da musulunci. Inna Allah, haqiqa Allah, alimun, Allah masani na, bi zati sudur, ga abin da a cikin kiraza. Allah ya sa abin da a cikin kirazan su, zukatan su. Ku musulmi yasa yake gaya muku sirrin su. Bima fil qulubi, Allah ya sa abin da a cikin zukata. Wa minhu, yana daga ciki, ma yudmiru haula, na abin da ke gudana ga waɗannan mutane. Sai Allah ta'ala ya ce:
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها. وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها إن الله بما يعملون.
Wa in tasbiru.
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. إن الله بما يعملون محيط.
Barakallah. Allah ta'ala ya ce ga daga cikin siffofin kafirai akan musulmi, in tamsaskum hasanatun, idan wani alkhairi ya same ku, ku musulmi, kun ka samu wata ɗaukaka ko wata nasara, kamar da na siffanta wannan mata mai yawo da wa'annan clip ɗin na duk inda musulmi na samu nasara ko na abu sai ta rinka yaɗawa tana cewa gashi nan. Ai ni'imatun, idan kun ka samu wata ni'ima, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka nasarin, kun ka samu nasara wajen yaƙi, wa ganimatun, kun ka samu ganima, ta su'uhum, sai ran sai ɓaci, su yi baƙin ciki, ai ta hazunuhum. Wa in tusrukum sayyi'a, idan kuma wani mummuna abu ya samu musulmi, ka hazimatun wa jalabin, an ka samu rinjaye a kansu a wajen yaƙi, Ya farahu biha, sai su linka celebration, suna jin daɗi, suna murna wani ƙasƙanci ya samu musulmi. Kaji ɗabi'ar waɗanda ba musulmi ba akan musulmi, in ji Allah. Wa jumlatu shart muttasila bi shart, da jumla ta sharaɗi a nan wadda ke ci gaba da sadarwa na wannan sharaɗi, ai qablu wa ma bainahuma, da abin da a tsakaninsu, ai i'tiradu, wato kawar da kai akan su. Wal ma'ana annahum mutanahuna fi adawatikum, cewa su ba za su zamo masu denawa daga waton kiyayya da ku ba. Falima tawallawtihim, falima tawallunahum, ta yaya za ku ci gaba nuna musu jibinta wanda su ba su taɓa son ku? Fajtanibuhum, ku nisance su. Allah ta'ala ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri ku musulmi, ala azahum, akan cutarwar da waɗanda ba musulmai ba suke muku, idan kuka yi haƙuri da wannan cutarwar tasu, su zage ku, su yi claiming naku, a ce musulmai 'yan ta'adda ne, a ce musulmai su ne ke ba sa son zaman lahiya, a tsokari musulmi, a kashe musulmi. Munan arewaci mu ake kashewa. Yanzu kwanan bana haɗu da wani malami a clinic yana magana, wani yasa dukkan kashe-kashen nan gaba ɗaya a arewa ake yi, ba a yi a kudu? Ashe babu lauje cikin naɗi. Duk bala'in nan arewa na ake kashewa. Kuma in an tashi kuma sai wani ya hau murya ya yi claiming, ya ce kuma wai ana kashe waɗanda ba musulmi ba, wai kiristoci na ake kashewa arewa. Saboda mi? Mu musulmai ba mu da jagorori masu magana. Ga mu nan mun yi yawa, amma yawanmu ya zama gashi nan ba mai magana. To shi na Allah ya ce in tasbiru wa in tasbiru, idan kun kai haƙuri kai irin waɗanga cutarwar da aka yi, wa tattaku, kun ka sa tsoron Allah a zukatanku, fi mawalatihim, na rashin nuna musu jibinta, ashe muna ke ƙarfafa su, in ji Allah. Nuna musu soyayya da muka yi over, shi yasa ake muna wannan cin kashin kaji. Da za mu kare kanmu, mu so ƴan uwanmu, mu haɗa kai, kalmar ayar nan da ta gabata, wa atasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Na'am.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Na'am. Ikhwana. Na'am. Allah ta'ala ya ce da za ku yi riko da igiyar Allah ƙwaƙwara, kar ku rarraba. Kuma ku tuna ƙarshen aya, ku tuna da ni'imar da Allah ya yi a gare ku, ya sanya ku kuka zama ƴan uwan juna, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya ce wa tattaku, kun ka ji tsoron Allah fi wato fi mawalatihim, wajen nuna musu soyayya, wa gairi da waninsa. In kuka yi haka, la yadurrukum shay'a, la yadurrukum kaiduhum shay'a, makircin su ko ya bai cutar da ku. Matukar musulmi za su haɗa kai, duk kulle wala in duk duniya za su taru kan Najeriya, in musulman Najeriya sun ka haɗa kai, ba iya musu komi, in ji Allah. Duk duniya, a ce duk duniya gaba ɗaya Najeriya ɗaya ta an musulma, a ce duniya su haɗu akan Najeriya, in dai Najeriya, musulman Najeriya za su haɗa kai, in ji Allah, ba a iya musu komi. La yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah ya ce wallahi ba za su cutar da ku ba. Bidammi dad, da wa dadun damma, wa tashdidin ra, da wa ra'un shadda, yadurrukum. Wa quri'a bi kasriha, ana karantawa da wa dadun kisra, la yadurrukum. Wa sukunu ra, awa ra'un dauri, la yadirkum shay'a. Wata qira'a ay min durrin yadurru wa man dara yadiru. Wal fi'lu jawabu shart, abin da a aiki a cikin wannan amsa ce ta sharaɗi majzum da an ka ɗaure, wa harkatun ra, da motsin wannan ra'un bidamma, In an ka karanta shi da damma ala qira'ati, akan qira'a at-tashdid, la yadurrukum kaiduhum shay'a, ai makircin su ba zai cutar da ku da komai ba. Inna Allah, haqiqa Allah, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa. Ana karanta da ya'un, inna Allah bima ya'maluna, haqiqa Allah game da abin da kafirai ke aikatawa akan ku, muhitun, ilminsa ya kewaye ga dukkan komai, yana sane, ay alimun, masanina, fa yujazihim bihi, zai sakanka musu da wannan aikin. Wa fi ma ya'ti, ayat da take zuwa, bayanun Allah zai yi muna bayani, annal kuffara, haƙiƙa su kafirai, la yastati'una an yadurrukum, ba za su iya cutar da musulmi ba. Kaji wani garanti daga Allah. Ayat da attahe, Allah zai muna bayani cewa haƙiƙa kafirai ba sa iya cuta ma musulmi ma tamassaktum bi irshadati, matuƙar kun yi riko da abubuwan shari'a. In kun riƙe Alkur'ani, kuka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce in kun ka riƙe Allah, kafirai ba su yi muku komi. Ɗazu na ɗan leƙa sai na ga wata ƙasa ana musu ruwan ƙanƙara. Wata ƙanƙara ta yi girman teburin gada muke, take faɗuwa daga sama. Sun kama Qur'ani sun riƙe, suna gudana subhanallah, gudana Allahu akbar, Allahu akbar, sun riƙe Qur'ani. In ta faɗi ga gilas ɗin mota, gambun ma locewa yake, kaga mota ta loce, gilas ya wace, amma inda suke suna kira Allah, ba abin da ya same su. Wata ƙasa ce da ake ruwan ƙanƙara. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ana ruwa yake cewa addu'an nan, Allahumma amtirna bi khairi. Ana son musulmi ya riƙe wannan, Allah kai mana ruwan gana alkhairi. Ko hadari ya taso ka ce Allahumma inna nas'aluka khairihi wa khaira ma jabaltuhu alaihi wa na'udhu bika min sharrihi wa sharri ma jabaltuhu alaihi. Sai ga iska ya taso wuce cikin aminci, ayi addu'a dan ba a san ko na bala'i na ba attai. Allah na da hanyoyi na wa'azi da yawa. To Allah ya ce idan kuka yi riko da abin da ke zuwa da Allah zai muku bayani, la yastati'una an yadurrukum ma tamassaktum bi irshadati, matuƙar kun yi riko da abubuwa na shirya, kun riƙe gaskiya musulmi, to duk abin da ke samun musulmi lalacewar musulmi ne da saɓon Allah, da saɓa ma Allah da muka shi ke sa ake galaba a kanmu, in ji Allah. Allati ta'tikum min Allah, wadda nasarar nan da kariyar nan za ta zo muku ne daga Allah ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce:
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
Na'am.
والله سميع عليم.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, ai wazkur ya Muhammad li ashabika, ka tuna ma sahabbanka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma waqa'a min al ahwal, abubuwan da suka faru na halayya annashi'a life, abubuwa da yawa sun faru, min adami sabari, na rashin hankuri ga al'ummarka, ala tamassuki bi amrillah, rashin riko da umarnin Allah, li ya'lamu, dan su sani, annahum, haqiqa su, in lazimu sabra, idan al'ummarka sun karki hankuri, la yadurruhum kaidu kufrati, makircin kahirai bai cutar da su da komi. Inda al'umma musulmi za su yi riko da hankuri, su tsayu akan umarnin Allah da manzansa, ba abin da zai iya cutar da su, in ji Allah. Ai wa izgadauta, ka tuna musu lokacin da kun kai sammako daga garin Madina, min ahalika, kabbar iyalinka, min almadinati, daga Madina, tubawwa almu'minina maqa'ida lilqital, ka ɗauki muminai ka je ka saukar da su bagiran hagen daga wajen yaƙi, ko marakizun ya kuna fi wajen daga inda an ka tsaya, an ka tsatsayu, an kai layi sahu sahu lil qitali, don yaƙi. Wallahu sami'un, Allah yana jin aqwalukum, zantuttukanku lokacin da kuke tahiya wajen wannan yaƙi. Alimun, kuma Allah masani na bi ahwalikum, da halayen da kuke ciki. Wa huwa yawmul Uhud, ranar yaƙin Uhud. Kharaja sallallahu alaihi wa sallama bi alfin aw 50 rajulan. Yaji abin mamaki, da an kai ta yaƙin na, annabi ya hita da mutum 1000, wani ƙauli ma ga wata ruwaya mutum 50 har tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yaƙin Uhud. Wal mushrikina 30,000, su kuwa mushrikai kafirai suna su 3,000. A wani ƙauli an ce annabi ya hita da mutum 1000, su ko suna su 3,000, kaga sun linka su so uku. Wani ƙauli in kafirai suka kalli musulman gada a su 1000, sai su ga wallahi su da asu 3,000, musulmai sun kai su 7,000. Haka suka hangen musulmi. Allah ya sanya musu idon su, sai sun haga musulmai sun linka su linki biyu. Su kuwa musulmai in suka kalli kahirai da asu 3,000, sai su ga sun linka kahirai so bakwai. Don Allah yana son a gwabza. Amma abin da ake so ka lura a nan, ga musulmai 'yan kaɗan, ga kafirai sun dabulin nasu so uku. An ce ma wani ƙauli musulmai 50 ko 100 ba su yi ba, kamar yadda malam ya kawo wannan ruwaya, ko 100 ba su kai ba, musulmai su 50, ga arnatan su 3,000, ga musulmai 50. Wannan ya faru yawon sabti, a ranar Asabar, sabi Shawwal, 7 ga Shawwal, watan Shawwal, sana salasa min alhijra, a shekara ta uku daga hijira, bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina da shekara 3 kacal. Waja'ala zaharahu wa askarahu ila Uhudin. Manzo Allah ya tara askarawa ne da jama'a ne, ya ce waɗansu su hau saman dutsen Uhudu, ya raba su kashi biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ma kun ga mun yi nasara, kar ku sauko, in ma mu aka yi nasara kanmu, kar ku sauko, domin ina ji muna tsoron maƙiya su biyo ta bayan dutsen nan su yi muna kumus guda. Da aka je wajen Abdullahi bin Ubay, sarkin munafukai, aka ce za a yi ta yaƙi, ya ce launa alamu qitalan lattaba'anakum, wallahi da mun iya yaƙi da mun bi ku, ba mu iya zuwa yaƙi. Sarkin munafukai ya ce ba su iya zuwa yaƙi. Bayan su annabi sun daga, ya ce za mu je mu yaƙi kawunan mu, ɗan uwan ga wanda za mu yaƙa Larabawa haƙurin shawanka daga danginmu da ƴaƴanmu da ƴan uwanmu na za muna mu yaƙa, za mu je mu kashe kanmu da kanmu. Ashe munahunci na ya shirya, sai an gwabza sai sun ka bullo ta bayan dutse. Umarni na na manzon Allah guda ɗaya, sahabbai sun ka saba. Waɗanda a saman dutse da ana yaƙi sai suka ga shine Abdullahi bin Jubair da jama'a tai, da ana yaƙi sai sun ga musulmi sun yi galaba, ga ganima na, sai sun ka sauko saman dutse. Abdullahi bin Sufyan ya ce a'a, mu tsaya ga maganar manzon Allah kan mu sauka. Sai ga Abdullahi bin Ubay ya zagayo ta bayan dutse da shi da jama'a tai, ana ta saran wa'yan gada na sauko saboda sun saba makarantar manzon Allah. Ana ta saran su can, da sun ka gane mi kawo nasarar, sai sun ka koma sun ka haye duci wa'yansu daga cikinsu, sai nasara ta zo. Shi yasa ma'ana idan sun kan an kashi musulmi sanadiyar saba ma manzon Allah, amma daga baya suka koma sai ga nasara ta samu ga musulmi. To shi na Allah ke faɗa ma musulmi, ko gobe ko jibi yaƙi ya tashi tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, in dai sun tsara dokokin Allah, to arna ba su taɓa nasara akan musulmi. Wa askarhu ila Uhudin wasuwa Sufyanu wa ajalasa jaishan min Rimat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saukar da waɗansu rundunoni a ɓangaren Rimat. Wa amara alaihi Abdullahi bin Jubair, Abdullahi dan Zubairu yana umurtar su bi safahil jabal, kar su yadda su sauka saman dutse. Wa qala in dahu anna bin nail, ce ƙyale mu mu je mu kwaso ganima, la ya'tuna min wara'ina, ai ba za su zo mana ta bayan mu ba. Wala tabharu galabna aw nasarna. Annabi ya ce kar ku yadda ku sauko, ko da kun ga mun yi galaba a kai ko an yi nasara a kanmu, kar ku yadda ku sauko. Me ya faru? Zahammat ta'ifata.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا.
Na'am.
والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة.
Na'am.
فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allahu akbar. Allah ya ce iz a wannan lokaci, ai ambata musu badali ne min iz qablahu, da waccan iz ta waccan aya ta farko. Hammad ta'ifatani minkum, lokacin da kowane ɓangare daga cikin ku suka yi nufin, wahum Banu Salma wa Banu Harisa janahal askar. Banu Salma da Banu Harisa suka sauko, wani ɓangare ne daga cikin askarawa, an tafshala, na su raba kawunan, ai tajniba anil qital, suka so su gudu daga wannan yaƙi. Bayan an sun gangaro saman dutse, so ga ana ta kisan musulmi, wannan kabilu guda biyu suka so su tsere. Saboda haka wa tarji'a, an ka kira su, lamma raja Abdullahi bin Ubay al-munafiq, lokacin da Abdullahi dan Ubay ya zagaye taho ya dawo wajen wannan yaƙi, wa ashabihi, da jama'a tai, wa qala alamun alamun naqtulu anfusina wa auladina, yaya za mu yaƙi kawunan mu da ƴan uwanmu da ɗiyanmu? Sai ya kauce ma wannan yaƙi shi munafiki. Wa qala li Ubay li Abi Jabir, ya ce wa Abi Jabir as-Salmi haka, alqa'il lahu, shi kuma sai rinka cewa an shirkun fi nabiyikum, ina haɗa ku ku ji tsoron Allah, ku dawo ga annabinku, wa anfusukum, da kawunanku. Law na'lamu qitalan, shi yake cewa da mun iya yaƙi, lattaba anakum, da mun bi ku. Fasabbatuhum Allah, sai sun kaki barin wannan wuri, Allah ya tabbatar da su, walam yansarifa, ba su daga ba. Wallahu waliyuhuma, Allah ya ce shine majibincin su, ai nasirihima, mai taimakon su. Wa ala Allah, shi Allah wa ala Allah, ga Allah ne, falyatawakkalul mu'minun, mu'minai suke dogaro. Liyasqu bi duna gairi, mu'minai suna tsayawa ga Allah ba ga wani ne ba. Wa ma'a zalika, tare da wannan, hazamal muslimuna, musulmai sun ka wace wannan runduna bayan da sun tarwace, bi sababi tarki amrillah, bayan sun bar umarnin Allah da manzonsa, wa iqbalihim alal ganima, sun ka gangaro zuwa kwasar ganima, wa mukhalifati amrin nabi, sun ka saba wa al'amarin annabi, umarnin manzon Allah, fi markazin, daga bagiran da ya tsaida su, bi tazkirihim, lokacin da sun ka tuna, wa nabahum an misli zalika, sai Allah ya ba su labari kwatankwacin irin wannan, cewa lokacin da sun ka tsaya ga umarnin annabi ai sun yi nasara. Allah ya ce wala qad nasarakumullahu bi Badarin, ai haƙiƙa Allah ya ba ku nasara ga yaƙin Badar. Mawdu'un bainal Makkah wal Madina, wani bagire na tsakanin garin Makka da Madina. Wa antum azilla, lokacin kuna kaskan, wato kuna ƴan kaɗan, bi qillatil adadi wasila, lokacin ga ku ba ku da yawa kuma takubban ku ba su da yawa. A yaƙin Badar an tabbatar gaba ɗai ga ƙarna can su ma sun kai wajen su 3,000, ga musulmi gaba ɗai dukkaninsu ba su yi mutum 200 ba. Sannan abinda a gare su doki shidda, takobi shidda, doki shidda, takobi shidda, garkuwa kuma ta yaƙi guda shidda. Duk musulmai ba su wuce mutum 200 ba.
Amma ga anna sun kai wajen su 3000, amma musulmai sun ka yaƙe su, sun kai nasara kansu, kuma sun ka rinjaye su. Shi nan Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku musulmi, la'allakum tashkurun, don ku zamo masu godiya ga ni'imomin Allah. In babu tsoron Allah ba a gode ma ni'imar da yayi a gare ka, ba ka ganin ni'imar da yayi gare ka balle ka gode masa. Sai Allah ta'ala ya ce:
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم ربكم أن يمدكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Bala.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة
Na. Musawwimin.
مسومين.
Barakallah. Allah ta'ala ya ce iz ɗin ga ita ma ɗarafi da nasrukum, irin nasarar da Allah ta'ala ya baku, ai zarfun, ana jingina ta zarful makan ne ga wancan bagire na wancan aya, wala qad nasarakumullahu bi badarin. Iz ai lokacin ne, taqulu lil mu'minina, kake ce ma mu'minai, ta'dihim, kana musu alƙawali, tatminan, kana kwadaitar da su, alan yakfiyakum, ashe Allah bai isan muku ba, an yumiddakum, da tallafe ku ya agaje ku, an yu'inukum, ya kawo muku agaji, rabbukum, Ubangijinku, bi salasati alafin min al mala'ikati munzilin, a saukar da mala'iku 3000. Allah bai isan muku ba da ya saukar muku a wannan yaƙin ne Allah ya saukar da mala'iku 3000 suka agaza mu musulmi ga yaƙi. Bitakhfif wa qira'a bitashdid, munzilina, ko a ce munazzilina ga wata qira'a. Bala, a'a, Allah ya isa muku zalika haka. Wa fil Anfal, a wata aya a cikin suratul Anfal inda Allah ce bi alfin min al mala'ikati, li'annahu amdadahum awwalan, domin Allah ya agaza musu a farko bi hada mala'ikun 1000, sun masarar salasatun, sa'annan sun ka koma 3000, kama ƙara kamar yadda Allah ya faɗi yanzu, bi salasati alafin min mala'ikati munzilina. Wa ya'tukum, mushrikai sun zo muku, min faurihim, ta sama, waqatihim, a lokacin, haza, wannan, duk lokacin da mushrikai kahirai suka zo muku, yumdidukum rabbukum, Allah yanzu ya yi alƙawali daga yanzu duk lokacin da musulmai da waɗanda ba musulmi za a yi yaƙi, Allah zai agaza musu bi 5000 min al mala'ikati musawwimi. Allah ya ce duk inda za a gwabza tsakanin musulmi da arna, Allah zai aiko mala'iku 5000. Kai ko mala'ika guda an ka izo manan yaya ne? To balle mala'ika 5000. Allah alƙawali na yayi cewa arna ba su taɓa nasara akan musulmi, su san da wannan, kuma sun sani. Kai abinda aka wa musulunci ba don da Allah a ɗauke da shi ba, ai da tuni an kai ƙarshen musulunci. Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai taimaka muku, yumdidukum rabbukum bi 5000 min almala'ikati musawwimin. Allah zai agaza muku da mala'iku 5000, ai musawwimina, masu taimakawa gare ku, ai mustamirina, abun zai ci gaba haka continuously, shine musawwimin, continuously. Allah ya yi wannan alƙawali always, lokacin da duk za ku gwabza tsakaninku da waɗanda ba musulmi ba. Na faɗa muku a nan cewa lokacin da an kai faɗan shari'a a Kaduna, abinda arna na rinka cewa baƙin Larabawa an ka ɗauko haya daga ƙasashen Larabawa, sun gansu da fararen kaya cikin musulmi suna taimaka ma musulmi. Mala'iku alƙawarin Allah ne har yanzu yana cikawa. Ku dai al'umma Annabi Muhammad. Sadaka wa wa'adal mustamir lil muslimina, Sharaɗin sharaɗi ne, fa huwa sharɗun, mala ya ce wanga sharaɗi ne, wa wa'adun, da kuma alƙawali, mustamirrun, da Allah ya ce alƙawalin zai ci gaba, lil musulmi, ga musulmi, fi kulli waqatin, a kowane lokaci, wahinin, kowane zamani na. Wa kullama sabara al muslimina, duk lokacin da musulmi za su yi hankuri, ala qitali, akan yaƙi, kar su gudu ya ana faɗa tsakaninsu da waɗanda ba musulmi ba, an ja daga, suka yi haƙuri, suka ƙi ɗagawa, ala qitali aduwwihim, akan yaƙar maƙiyansu, fa inna Allaha yanjizu wa'adahu, Allah zai cika alƙawali ne, lahum, gare su. Fa yanzulul mala'ikat, Allah zai saukar da mala'iku, litasbitihim, dan ya ƙara wa musulmai ƙarfi. Ga musulmi babu makami, ni na gani da ido a Kaduna, ya ce Allahu akbar, mai bindiga sai ya so a sheka da gudu. In ba Allah ba haka haka wanda ya ɗauko bindiga alwa ya ce Allahu akbar, sai ya sheta ya hauka wa gudu. Kai baka da makami, Allah ɗaya haka nan ga musulmi. Wa mimma yadullu ala hadha qawluhu ta'ala, abinda ke nuni akan wagga aya ko wagga magana, faɗar Allah madaukakin sarki, wa ma ja'alahu Allah.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به.
Na.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Liyaqta'a.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Allahu akbar, barakallah. Allah ya ce wa ma ja'alahu Allah, wannan alƙawalin da Allah ta'ala yayi na zai agaza muku ku musulmi da 5000 minal mala'ikati musawwimina, dan waton mala'iku 5,000, kuma abin continuously zai ci gaba hanna har tashi alƙiyama. Wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan ba, ay imdad, ai ko wa'annan mala'iku, awul wa'ad, ko wannan alƙawali, mata hasala shar, duk lokacin da an ka cika wannan sharadi na jin tsoron Allah, an ka dage, an ka ki gudu a fagen daga, illa bushra lakum, ba ce bushara ta Allah yi gare ku. Ma'ana yanzu musulmi, ko annabi na tare da ku, ko annabi bai tare da ku, ko annabi ya ƙaura, Allah ya muku wagga bushara. Ku sani abinda aka so kawai imanin ku, ku dage za ku yi don Allah. Illa bushra lakum ay bin nasari, Allah ya muku bushara zai ba ku nasara. Wal bushra aw al busharatun, ko ka ce bushra ko ka ce bushara ce, iyal akhbar, labari ne, bima yasirru, wanda zai faranta mu musulmi rai. Duk musulmin da ya ji wanga labari ya sa akwai farin ciki, ranka zai yi daɗi, ga wani alƙawari da Allah ya muku. Wal bisharatu mutliqa, kuma wata bishara ce tsantsa, la takunu illa bil khairi, ba ta zuwa sai da alkhairi. Ma'ana tunda Allah ya wanga alƙawari, to alkhairi zai zo ko da yaushe. Wallahu a'lam, Allah adda sani. Kuma Allah ya yi haka wali tatma'inna qulubukum bih, don zukatanku su samu natsuwa. Duk lokacin da an ka ja daga tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ka ɗauka ga zuciyarka ka samu natsuwa cewa yanzu fa ba kai kaɗai kake ba, wurin ga tare da mala'ikun Allah kuke. Shi yasa duk abin da aka yi Najeriya, mamayar musulmi na aka yi, sari ta noke, yaƙin sunkuru na aka wa musulmi. Har yanzu ba a yi to gaba da gaba an ka ce musulmai kai ku shirya, yaƙi za mu yi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Duk dabaru na aka wa musulmi, ana ta kashe su ta gehe. Kada za a hito a ce kai ku zo, ya faɗa za mu yi da mu da ku, ku kun ce Allah ɗaya ne, mun ce ba ɗaya ba ne, uku ne, ku zo mu gwamsa. Ka gani lokacin musulmi ya gane cewa yanzu yaƙin musulunci na aka yi. Har yanzu babu, ba yaƙi na aka yi ba, har yanzu babu wanda an kai to da sunan jihadi na aka yi na musulunci, babu. Duk waɗanda abubuwan da ake na Boko Haramun ƙarya na su surku mene ake ce ma abun. Yanzu ba gashi nan ba, duk ya bayyana Yahudawa da Nasara suke supporting ɗin abun da kansu. America tana ita cewa su an ɗauke da ISIS, su an ɗauke da Boko Haram, su Su an ɗauke da Lakurawa, su an ɗauke da kidnappers, duk suke supporters ɗinsu. Ko muna gani ga jirage mu an yi ta faɗi, amma wasu har yanzu sun kasa ganewa saboda kwakwalensu sun mutu. Kaga jirgi ya sauka da makamai, ana raba ma 'yan kidnappers makamai da abinci da komai a dokar daji. Na'am.
Ba wajen ɗan bindiga ta yi ba.
A kwaɗan ko Amerika ta zo cewa za ta zo ta taimaka ma 'yan bindiga, ba can ta yi ba. Ya aka yi a nan Najeriya, waɗansu sun yi ta maulidi, an ka jaha musu ba, an ka ce kuskure na, wai 'yan ta'adda na an ka jaha ma ba. An san duk abin da duk wannan CCTV kyamara sun san inda suke, amma sai a ce an yi mistake, sai a koma ta a zauna a hau tebur ana shan giya ana dara, ai mun rage ko yanzu mun rage su. Haka suke. Mun kuma namu suna shahada da suna an rage su ko aljanna direct insha Allah. Saboda haka Allah ya ce wali tatma inna qulubukum bi, muna haka ne dan mu ƙara muku natsuwa da shi. Fala tahza, kada ku bakin ciki min kasratil adui, dan wai makiyana da yawa. Kada ku hirgita, kada ku yi rauni. Allah ya ce kan ku damu ku musulmi komai yawan. An ce idan an haɗu za a yi faɗa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, musulmi ƙwara guda na matsayin arne 100, in ji Allah. Kai sungul kai kaɗai, Allah ya ce in ka dage matsayin mutum 100 kake wanda an nasu, banda mala'ikun da za a kawo wa. A'a, you personal kana bagire ne na matsayin mutum 100 wanda ba musulmi ba, in ji Allah. Shi yasa musulmi ko da yaushe muna faɗa ba karwan lasa ba ne. Kuma wallahi Najeriya har yanzu ina ƙara faɗi, addu'o'in musulmi an riƙe da Najeriya. Ai akwai arnan da na faɗi wagga sun ka ce da a ce akwai inda Allah yake yana Najeriya. Arne na faɗi wannan, wani bature, ban iya kawo sunan shi, ya ce sun wa Najeriya ƙulle-ƙulle iri-iri, ya ce babu ƙasar daga wancan lokacin, not now, ga wancan lokacin ba yanzu ba, ya ce babu ƙasar da za su wa ƙulli ɗaya, biyu, uku ba sai sun wace ta. Amma Najeriya sun yi mata ƙulle-ƙulle ga wancan lokaci, ya ce sun yi mata ƙulli har sau 50. Kai mu tun muna yara an sha cewa millennium ya shekara ta 2000 Najeriya za ta wace. Yanzu muna 2026. Na'am. Butrus Gali ko shi ya faɗi wannan magana, ya ce sun wa Najeriya kulle-kulle, mitin mitin har sau 50 ga wancan lokacin. Bayan na mitin nawa an kai na a wace Najeriya, ta ƙi wacewa. Kuma wallahi ba don komai ba, wallahi Najeriya da dan Kiristoci na a cikinta aka son ta wace, da tuni an wace ta. Amma saboda musulmi a cikinta, magabata waliyan Allah sun gabace ta, su yi mata addu'a, su Shehu Usman bin Fodiyo. Saboda haka Allah ya ce bushra lakum wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya haka ba. Ai wa man nasru, ai babu nasara illa min indillah, face a wajen Allah al-Aziz, wanda an mabuwayi, al-Hakim, mai hikima. Yu'tihi man yasha, Allah na ba da nasarar nan ga wanda ya ga dama. Walaysa bi kasratil jund, ba wai dan yawan maƙiya ba. Allah ya yi haka ne li ya kaɗa a ɗarafan, don ya yanke. Ai muta'alliqu, ana jingina wannan nasara, ai li ya halika, Allah yana sanya ai yaƙi ne don ya halaka ɗarafan wani yanki min alladhina kafaru, daga cikin waɗanda suka kafirta, don a halaka su. Shi yasa Allah ke kawo yaƙi da faɗa tsakanin musulmi da ba musulmi ba, don a rage ƙazanta. Aw yaghfidahum, ko ya tafiyar da su gaba ɗai, fa yanqalibu kha'ibin, su juya a kashe su, su juya suna kaskantattu. In ma ba a kashe su ba, su koma an yi nasara a kansu suna kaskantattu. Lan yanalu ma ramu, ba su samu abin da suke so ba. Sai ka ji ana ta zauna lahiya, a kashe wuta. Aka yi faru Kaduna, da aka ga wuta ta kai wuta, an so a gama da musulmi, ƙarshe za ka ce kai, a kashe wuta yanzu, a bar faɗa, a zauna lahiya. Za ka gane ba a iya gamawa da musulmi. Mu shaida ne, gaban mu aka yi, da mu aka yi lokacin.
Kuma wallahi malam, ina faɗar wannan, ko kai musulmi ne, duk wanda ka ji ya ce Allah kawo bala'i, Allah kawo tashin hankali, bai san bala'i ba ne. Ga shi dai ba faɗa na an kai ba ma da sunan me jihadi, a'a, an yi na da suna a gama da musulmi, kuma sai Allah ya taimaki musulunci. Amma a wannan lokacin mun yi kwana 3 ina Kakuri, Kaduna South, a Kakuri. Ko duk wanda a ɗan Kaduna an ka ce Kakuri, kai ka san inda kake. Amma me ni bala'i, babu kasuwa, babu biredi, babu abinci, babu cehwane, komi ya ji wuta, yunwa ɗaya da bala'i da zahin rana ya ishe ka, sai ka gano kwacce Allah kawo bala'i bai san bala'i ba ne. Mu ba ma gurin faɗa ko ba ma son faɗa, zaman lafiya muke nema a wannan ƙasa. Amma a sani a zauna lafiya, musulmi ya zauna lafiya, wanda ba musulmi bai zauna lafiya, zama amana muke. Saboda amana, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya mun ka haɗu, mu al'umma ɗaya ne, al'umma Annabi Muhammad. Sai dai me bai taɓa yiwa kai musulmi ka ce dole dole wani sai ya zama musulmi, ba aikinka ba ne. Amma bai yiwa kuma kai kirista ka ce dole dole wai musulmi sai ya zama kirista. Ka yi addinin ka, lakum dinukum waliya din. Haka Allah ya yi mu, ku riƙe addinin ku, mu riƙe addinin mu. Yadda ake canza a zauna zaman lahiya, al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, addini kowa da nashi, mu ta mu'amalar mu har mu ta yi gobe, kowa ya gane ni a gaskiya. In ka ga dama ƙashin kanka ka zo ka musulunta, shikenan. In kuma ya musulunta, ka ku ce misa musulunta, kar ku yi baƙin ciki, Allah ya yi shi musulmi. Ku dai ku yi ta naku, mu ma mu yi ta namu, shikenan. Na'am, sai mu je zuwa ga fagen tambayoyi. An nuna min lokaci yayi, muna da sauran minti 5, bai kamata mu riƙa sabawa ba har ana wucewa. Je mun kai kusan 6:30. Idan akwai tambayoyi mu amsa, idan babu kuma mu ba da abin magana ga malam as usual ya muna addu'a. Na'am, ba tambayoyi ko kuma ba su a media. To mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wa sallama. Malam yayi mana addu'a.
Allah ya saka ma da alheri, Allah ya gafarta ma mafarinka kai da Allah ramanka, Allah ya ba ku lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kamar wanda malam ya ce, waga ƙasa ta mu, Allah bangi ba mu zama lafiya cikin ta. Allah ya koro muna zama lafiya cikin ta ya Allah. Allah bangi tsare mana shugabannin mu, Allah sai musu jagora, Allah kashe bashir dubara kansu ya Allah. Allah ka tsare muna su da tsarinka ya Allah. Allah ka yi muna jagora gare su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Kafin malam ya ci gaba da addu'a, afuwan, kamar maganar da aka turo jiya game da gwamnan jihar Sokoto, cewa wajen rabawa limammai kuɗi yana bayarwa da hannun hagu. Har wani malami ya ce ni ban gani ba kuma ina wurin. Allah ta'ala ya sa ban ji ba, amma na ga clip an turo min wani bidiyo confirm inda yake ba wani mallami kuɗi da hannun hagu, suka yi ɗan barkwanci da shi da wannan malamin. Malami yana nuna mai dama, shi kuma yana kiyawa, yana suna barkwanci wasa haka, sai zunguna mai su dai haka nan, sai malami ya anshe su haka nan. To saboda haka gwamna ya kula da wannan. Shi gwamnan musulunci ne, kuma gwamnan daular Usmaniya ce jihar Sokoto, wadda ana koyi da ita. Duk wani gwamna yana iya taɓargaza ta ba a sa mai ido ba, amma jira ɗaya aka yi ƙis a ga na Sokoto ya a yaɗa shi. To saboda haka ya kula daga yanzu, duk lokacin da zai ba da wani abu ya yi ƙoƙari ya rinka bayarwa da hannun dama. Wannan shine nasiha ta zuwa ga gwamna, da kuma ba gwamna ba, duk wani gwamnan musulmi a arewa ya sa ido ya san da wannan, saboda midiya ake ɗaukar ku, kuma bidiyon nan yana shiga duk duniya ana yaɗawa. To ku sani practice na addinin musulunci yana kanku a matsayin ku na musulmai, jagororin musulmi. Wannan shine abin da zan cewa akai. Allah mana muwafaka. Mala a ci gaba da addu'a. Na'am.
Allah ya tsare mu da su.
Allah sa mu gane. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.